بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu aya ta 186, ma'ana faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Cewa idan bayina suka tambaye ka a kaina, ka ce musu ina kusa da su, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Sai dai abin da da yawan mu ba ma ganewa shine faɗin Allah falyastajibu li, shi ma bawa ya amsa. Yanzu watakila kai da kake ta yin addu'a kake ganin kamar bata amsu ba, watakila kai ɗin baka amsa wa Allah ba. Shi kuma sharaɗin karɓan addu'ar taka ya ce sai ka amsa masa. Na biyu, wal yu'minu bi, sannan su yi imani da ni. Watakila kai ɗin baka yi imani da Allah ba, ba kuma cika sharuɗan imani ba. Da yawa ma ba su ma san menene rukunin imani ba. To wannan yana sabbaba wa mutum matsala a cikin addu'a. Rashin amsa wa Allah tasa abin nan, wato tasa buƙatar. Allah Maɗaukakin Sarki ba mabuƙaci ba ne, amma ya ce shi ma a amsa masa. Sannan ya ce a yi imani da shi. Duk wanda yake so in ya yi addu'a ta karɓu, to ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu. Ya amsa wa Allah, ya yi imani da shi. To wannan shi ne mabuɗin samun shiriyar bawa. Me yasa ake so a ce salihan bayi da waliyai da annabawa, manyan mutanen kirki har maluma, sai a ce a je gurinsu addu'a? Saboda su ana sa ran wa'annan sharuɗan sun cika su. Ma'ana sun amsa wa Allah kuma sun yi imani da Allah. To wasu abubuwan da nake da sha'awar mu ƙara su akan ayar ba su da yawa, amma da farko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa mun kasance a wani yaƙi, faj'alna la nas'adu sharafan wala na'lu sharafan wala nahbitu wadiyan. Sai muka zama duk lokacin da za mu hau kan wani tudu, lokacin da za mu wato ɗaga wani wurin ɗagawa, ba za kuma mu faɗa wani kwari wurin faɗawa ba, illa rafa'ana aswatana, face sai mun ɗaga sauti bitta kabiri wajen yin kabara, sai mu ce Allahu akbar. Qala, sai ya ce fadana minna, sai annabi ya sama ya matso kusan mu, ya same mu muna irin wannan hayaniyar. Faƙala, sai annabi ya sama ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kawo kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban, ku ba kurma kuke kira ba, ba kuma wanda baya nan ba. Innama tad'una sami'an basiran, kuna kiran wanda yana ji kuma yana gani. Innal ladhina tad'una, wannan da kuke kira, aqrabu ila ahadikum, yafi kusa da ɗayanku, min unqi rahilatihi, akan wato wuyan abin hawansa, wato godiyarsa ko raƙumarsa ya fi kusa da, saboda al'adar mutum in ya sauka da kan raƙumi ko doki ba baya yake tsayawa ba, wajen wuyansa yake tsayawa. Wannan ita ce al'adar wato shi abin hawa. To wanda kuke kira ya fi ku kusa da abin nan wuyan abin hawanku. Yana gaya wa Abdullahi ɗan Qais a cikin hadisin, ya ce ala uallimuka kalimatin min kunuzil janna, ba zan gaya maka Wasu kalmomi da suke taskoki ne na aljanna ba, la haula wala quwwata illa billah. Wannan kalma cewa la haula wala quwwata illa billah kandi ce ko taska ce daga cikin taskokin aljanna. Me nake so mu ɗauka a nan? Abu ɗaya, cewa in fa za mu kira Allah, Allah kusa yake. Duk lokacin da abu yake kusa, ko mu 'yan adam ina kusa da kai, sai ka ce mun sani da kyau, ka mutunta ni? Wannan ba ma wai mahaliccinmu ba, hatta mu kanmu ba daidai ba ne a ce Allah yana kusa da mu. Aqrabu ila ahadina min unqi rahilati, ya fi kusa da wuyan abin hawan ɗayanmu, amma ya zama cewa kururuwa ake. Menene nake so ya fito shine cewa ita addu'a tana da ladabi, ba haka kawai ake yin ta ba. Akwai adabun du'a. Duk lokacin da ka zo za ka yi addu'a, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Manyan su ne wa'annan guda biyu, falyastajibu li wal yu'minu bi, amsa wa Allah da yin imani da Allah. Ƙananan da za su biyo baya, ya zama da cewa mutum in so samu ne yana kallon alƙibla, ba inda ba a kiran Allah, ko dama kake gabas kake kallo, ko yamma, ko kudu, ko arewa. Amma misali za ka yi addu'a ta musamman, in so samu ne ya kallaci alƙibla, in so samu ne ya zama kana cikin tsarki, ma'ana da alwalarka, in so samu ne ya zama cewa ka gabatar da wani aiki kyakkyawa na ibada, kamar ka yi nafila, ko ka yi karatun ƙur'ani, ko ka yi tasbihi, ko ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai ya zama kafin ka faɗi lafazin ka yi abin nan. Na ƙarshe shine ya zan cewa ka san wasu kirari da ake yi wa Allah. Ba haka kawai ka zo ka ce wa Allah ba ni kaza ba. In ka ce Allah kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye tsarkaka, ku roƙe shi da su. Kenan sai ka samu wani suna daga cikin sunayen Allah waɗanda suke sunan, lafazin sunan da ma'anar sunan sun dace da wannan abin da kake nema. Mun ka kira Allah kamar yadda annabi ya sama ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ce wannan ya roki Allah da sunan Allah al-A'zam, wanda in an roƙe shi da wannan ko me aka roƙa bayarwa yake, da an yi addu'a amsa yake. To kaga sai da aka gabatar da mai wani mutum, annabi ya sama ya ji shi yayi sallah, kawai sai kama addu'a, sai ce ista'jalt, ka yi gaggawa, ya za a amsa maka baka yabi Allah ba, baka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan addu'a tana da ladubba, ba haka kawai ake yi. Da yawa daga cikin mutane mukan yi ƙoƙari mu ce mun yi addu'a, amma kuma sai mu kamar addu'ar ita bata karɓu ba. Ba wai karɓuwa ne bata yi ba, da yawanta ba mu cika mata ƙa'ida ba, ba mu zo abin nan ba. Abu na gaba da yake so in faɗa shine faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah ta'ala la yastahi an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fihima khairan faraddahuma kha'ibatayn. Qala Yazid: isma'u li hadha ar-rajul. Qalu: Ja'far ibn Maimun. Wato abu na biyu shine cikin ladubban addu'a ya zamana cewa mutum ya ɗaga hannunsa. Wato idan kana roƙon Allah ya zama cewa ka karyar da jikinka, ka koma zuwa gare shi. A hadithi annabi ya sama ya ce Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannuwansa biyu yana roƙon Allah, kuma Allah ya ƙyale hannun idawo ka'ibatai ba komai. Daga cikin ladabi akwai abin nan, akwai ɗaga hannu. Ai idan mun tuna a hadisin mu a cikin arba'un hadis, annabi ya sama zakarar rajula yutilu safara ko ash'ara ash'asa akbara Yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabbi, lakin wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil harami fa anna yustajabu lahu.
يمد يديه.
Annabi ya ambaci wani mutum ya yi tafiya doguwa, ash'as akbar, ya yi wato yana da ƙura batsa-batsa jikinsa. Wannan duk ladabin karɓan addu'a ne. Wato daga cikin guraren da idan mutum ya yi addu'a Allah yake karɓa, tafiya. To shi wannan bawan Allah gashi yana tafiya.
Na biyu, ya zama mutum ƙasa-ƙasa, wato mutum yana cikin wani yanayi na wahala. Dan ya ce afaman yujibul mutarra ittirab, wato mutum ya takura, ya shiga wani yanayi na damuwa. To shi wannan mutum ya cika wannan ka'idar. Sannan sai ya ce ya muddu yadaihi ila sama, kuma ya ɗaga hannunsa sama, ba kuma kamar yadda sababbin ustazai suke yi ba. Kaga mutum ya ɗaga hannun ya kere sama, ya ce kamo saman zai yi. Annabi ya sama duk lokacin da zai addu'a hannunsa baya wuce fuskarsa, bai taɓa ɗaga hannu sama da fuska. Da kayi haka to hannu ya wuce fuska. Ina fata an fahimta. Ma'ana hannu daga iya nan zuwa nan, wannan shine ɗaga hannu. Idan mutum ya ɗaga hannu sama, ya ɗaga ya wuce. Annabi ya sama duk lokacin da zai addu'a a wuri ɗaya ne, iya sallar roƙon ruwa, nan ne ya ɗaga hannunsa sama ya wuce kafaɗarsa har aka ga hasken hamatarsa, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk lokacin da mutum zai yi addu'a baya ɗaga hannunsa sama ya wuce, amma ya muddu yadaihi ila sama, ya ɗaga hannunsa sama, ma'ana ya buɗe tafin hannu, tafin hannun yana kallon sama. Ya ƙulu ya rabbi ya rabbi. Kan ga wannan shi ma abin nan wato sababin karɓan addu'a ne. Tafiya ya yi ƙasa-ƙasa, ya ɗaga hannu sama, yana fara kiran sunan Allah, ya rabbi ya rabbi. Wannan ya cika sharuɗan da ya kamata a karɓi addu'arsa. Amma me ya hana? Mat'amuhu haramun, malbasuhu haramun, ghuzziya bil haram. Abincinsa haram, abin shansa haram, sannan yayi guzuri da haram. Sai annabi ya ce anna yustajabu lahu, ya za a amsa wannan? Ma'ana bai cika sharaɗin ba za a amsa masa wannan addu'ar tasa ba. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye. Sai abu na gaba wanda shi ma ya kamata ya kiyaye shine a hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya ce Annabi ya sama ya ce ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allah biha illa ihda thalatha. Wato ba lokacin da bawa zai yi addu'a, musulmi ya yi addu'a face Ubangiji ya karɓa, in dai ya zama addu'ar laisa fiha ithmun wala qati'atu rahimin, a cikin ta babu saɓan Allah, sannan babu yanke zumunci. Daga cikin ladubban addu'a, kada ka yi roƙi Allah cewa Allah ya baka dama ka yi lalata da wanci, ya baka dama ka saci kayan wani. Wannan du'a'un ne bi ithmin, wannan addu'a ce da saɓon Allah. Ko kuma me? Ko kuma qati'atu rahimin, Allah kada ka haɗa fuska ta ma da tawani, bayan kuma wannan nan ƙanin babanka ne, ko bayan wannan nan ƙanin mahaifiyarka ne. Yanzu kana so ne zumunci gaba ɗaya yanke. To daga cikin addu'ar da Allah yake karɓa, addu'a ba ta saɓo ba. Ya zama addu'ar da mutum zai yi ba saɓo a ciki, ya zama addu'ar da mutum zai yi ba yanke zumunci a ciki. Sai wani hadisin na biyun ƙarshe ya ce ma ala zaharil ardi min rajulin muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'watin illa atahu Allah iyyah aw kaffa anhu min su'in mithlaha ma lam yad'a bi ithmin aw qati'ati rahimin. Wato ba wanda zai yi addu'a musulmi, dan adam musulmi ya yi addu'a wata addu'a face sai Allah ya bashi wannan abu, ko ya ingije masa wani mummunan abu saboda ita. Wannan ingijewa wani mummunan abu shi ma daga cikin abin da ya kamata mu kula a addu'a. Kullum in kai addu'a kar ka ce Allah bai karɓa ba. Jiya an faɗi wannan cewa tana iya yiwa Allah ya karɓa ya baka wannan abun, ko ya jinkirta maka sai alƙiyama, ko ya kare maka wani sharri, ko ya canza maka da abin da ya fi alkhairi. Ma'ana mutum na iya yin addu'a ya yi ta yi, amma kuma fa wani sharri daban Allah yake kare shi da shi. Jiya wani ɗan uwa yake ba mu labari, ya ce ɗan uwansa ya je zai tsallaka titi, ya mota ta buge shi ya karye.
Aka yi masa ɗori a Maiduguri, aka yi masa ɗori, ɗorin bai yi ba. Saboda haka bayan watanni zuwa shekara aka dawo da shi Kano, ya zo ya karɓe shi. Aka je mai ɗori ya ce ai ƙashin ya saba. Suka riƙe shi aka sake karyawa, aka sake ɗori. Ya ce wallahi shekara ta 9 ni nake ɗaga shi in ɗora shi a kan fo. In yayi na taimaka masa ya wanke, sannan ɗauke in je in zubar. Ice shekara 9.
Subhanallah.
Wato misali yake so yi mana cewa to yanzu wannan ƙaddarar in kai kana da ita, ice ba shi da ya karye ɗin ba, ni da nake zaman jinya. Yanzu a cikinmu akwai mai garantin cewa Allah ba zai jarrabe shi da wannan ba.
Babu.
Saboda haka kar ka damu wai dan ka ga addu'a kayi wai ba karɓa ba. Wallahi inda za ka san sharrin da Allah ya kamce maka ita, wallahi da sai ka ce duk addu'o'i ma a daina karɓa, kawai a kare ka daga wannan musiba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kullum mu ta yin addu'a. Shi Allah yana da hikima wajen karɓar, amma dan karɓa fa yana karɓa. Yanzu ko irin yaran da muke samu marasa lafiya, irin wanda suke da masu sikila da masu kaza da irin zazzaɓi irin na iyalai da menene, shi kaɗai irin waɗannan abubuwan yanda Allah yake sauka mana su faɗin gaske ne da su. Saboda haka mu yi ta yin addu'a, mu yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wato za a nan. Sannan abu na ƙarshe, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Za a amsa wa ɗayan mu in dai mutum bai gaggawa ba. Daga cikin adab ɗin addu'a ba a so mu gaggawa. Mutum ya rinka cewa na yi addu'a, na yi addu'a Allah bai karɓa ba, kuskure ne. Ya karɓa, wani abin ya ingije maka baka sani ba. Saboda haka always mu ta yin addu'a akan duk abin da muke so na alkhairi, mu ta yin addu'a akan abin da muke so Allah ya kare mu na sharri. Wannan ita ce kaɗai rayuwar da za ta tserar da mu. Amma mu a matsayin mu na musulmi da muka yadda akwai Allah, muka yadda da cewa yana da iko akan komai, idan ka sake in yi maka wata jarrabawar, wallahi ka rasa inda za ka sa kanka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.